Musulmai suka haɗa hannu suna gaisawa, to zunubansu suna zubewa ta tsakankanin ‘yan yatsunsu, kamar mutumin da ya wanke hannu ruwa yana zuba ta tsakankanin ‘yan yatsunsa don ya ɗige. To haka nan iyaye suna iya gaisawa da ‘ya'yayensu maza ko mata. ‘Yarka mace ku gaisa, ɗanka namiji ku gaisa. Matarka kana iya gaisawa da ita musabaha. To haka nan yara ijunansu muharraman juna, wa ya gaisa da ƙanwarsa, ƙanwa ta gaisa da yayanta, ta wannan hanyar duk musulunci ya halatta. Haka uwa za ta iya gaisawa da ‘ya'yanta maza da mata, duk ta hanyar musabaha. Amma baya halatta namijin da ba muharrami ga wata mace ba ya gaisa da ita. An gane ko? Kamar yadda in ba a manta ba, a karatunmu na masallacin Imam Ahmad na tafsiri, kusan mun yi karatu dangane da wannan lokacin da muke tafsirin Suratul Mumtahina ko Mumtahana. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a. Ko anan ma mun yi karatu anan ne ko? Yawa, ta hanyar da sahabbai suka yi wa annabi mubaya'a, mazan su yana gaisa da su amma mata bai gaisa da su ba. Kaga dai ƙarshen tsarki kenan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma baya haɗa hannu da matan mutane. Sabanin abin da yau muke ganin shehunnan ɗariƙa suna yi. Gashi nan a bidiyo mai hoto, hoto mai motsi kai bidiyo kenan, da kuma a kalandu duk muna gani yadda shehu wani, ba sai na kama suna ba, yake ta gaisa da matan turawa. Kuma yadda zaka ga a yau da sunan shehuntaka ko sayyadantaka sai ka ga mace a tsakiyar maza, ai wai ita sayyada ce, tana taɓa jikinsu suna taɓa jikinta, ba dangin iya ba na baba. Yanzu akwai wata wacce nake gani ana ce mata sayyada, ya ce daga cikin 'ya'yan shehu, ba kama suna. Akwai kuma wani shi ma da ake ce da shi wani sadaka yalla, shi ma kuma jikan shehu ne. Wallahi kaga dai ita garinsu daban, 'yan Afirka ce, duk da shi ma 'yan Afirka ɗan Afirka ne, inda duk shehunan 'yan Afirka ne. Shi wannan Afirka ta yamma, wancan kuma Afirka ta Gabas. Afirka ta Gabas ita ce Afirka za ku ga yawanci ƙasashen Larabawa ne, su ne Afirka ta Gabas, irin su Misra, irin su Algeria, irin su Tunisia, irin su Sudan, irin su Morocco. Wannan su ne Afirka ta Gabas. Domin kuma Afirka ta Yamma irin mu 'yan Najeriya, irin 'yan Ghana, Togo, Senegal da sauransu. To ita 'yar shehu ne, shehun ɗan Afirka ta Yamma, shi kuma ɗan jikan shehu ne, amma shi kuma shehun ɗan Afirka ta Gabas. Dan Allah akwai dangantakar jini a tsakani? Amma wallahi da ido na ba labari aka bani ba, garjejiyar mace da iyalinta da komai fa, amma tana kwanciya akan cinyarsa. To haka zaka ga idan irin waɗannan shehunan sun zo ƙasar nan, yara mata suna zuwa su ta taɓa 'ya'yan mutane da sunan gaisawa. Wanda wannan ba sunna bace ba, ba koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bace, son zuciya ne kawai. Babu musabaha tsakanin wanda jinsinsu ya bayyana kuma suka zamo ba muharraman juna ba, a janib namiji da mace, sannan babu alaƙa ta dangantakar jini ta haramci, to babu musabaha tsakaninsu. Da haka mu lura da wannan ƙwarai da gaske. Musabaha tana da falala, ita ce hanyar da Annabi yake gaisawa da sahabbansa baki ɗaya da iyalansa da kowa da kowa. Kuma ita ce hanyar da Allah subhanahu wataala ya umarni gare mu da mu gaisa da junanmu ta ita, ta fuskar aiki, ba ta hanyar miƙewa ko ta hanyar durƙusawa ba. Domin wani daga cikin sahabbai yayi yawon duniya, in ban manta ba Amru ɗan As ne, ya je wajaje da yawa, ya je ƙasashen Turawa a wancan lokacin da ƙasashen Asia, ya ga yadda suke gaishe da sarakunansu.
To da ya dawo sai ya zo zai wa Annabi irin wannan gaisuwar, sai Annabi ya ce me haka? Sai ce na je ƙasa kaza, na je ƙasa kaza, duk ya lissafa ƙasashen, ya ce na ga yadda suke gaida sarakunansu, sai na ga babu wani wanda ya cancanta a wa irin wannan gaisuwa sai kai. Sai Annabi ya ce a'a, ni ba a yi min haka, ba a yi min haka. Sai ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li izami haqqi alaiha. Da zan ce wani dan adam ya wani dan adam sujada, to mace zan ce ta wa mijinta saboda girman haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa. Da sannan manzo Allah ya ce kar ku yi irin yadda a ajim waɗanda ba Larabawa ba suke yi wa shugabanninsu, na in an ga shugaba a tashi tsaye ko a ƙame asara. Duk manzo Allah ya ce kar ku yi wannan. Bal a wani hadisi Annabi ya ce man sarrahu ay yatamassala lahu ar-rijalu qiyam falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda idan aka gan shi ba a tashi ba yake jin haushi har yake fada, to wannan alama ce ta akwai girman kai a zuciyarsa, ko wuta ta cika sai an masa wajensa. Da haka sun tambayi Annabi, idan mun ganka ya kamata mu gaisa da kai, ko in mun ga dan uwanmu ya kamata mu gaisa da shi? Sai ce ku haɗa hannu ku gaisa. Da haka wannan hanya kenan da addinin Musulunci ya koyar ta yadda za a gaisa. Duk girman shugaba bai wuce ka haɗa hannu da shi ba, domin in akwai shugaban da yake da girman da ya wuce a gaisa da shi, manzon Allah ne, amma bai kiya gaisa da mutane ba. Amma yau idan ka faɗi wannan, ‘yan bid'a dillalan sharri sai su ce ka ce ba za a girmama Annabi ba, ko ‘yan izala ba sa girmama iyayensu. Ba wani girma da ɗan adam zai ba wa ɗan adam sama da girman da sahabbai suka ba Annabi. Allah da kansa ya musu shaida, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Waɗanda suka yi imani da shi, suka karfafe shi, suka goyi bayansa, suka taimaka masa, suka bi shiryar da ya zo musu da ita, waɗannan su ne masu rabo. To sai mu ga wace iriyar gaisuwa sahabbai suke wa Annabi, hannu suke bashi yake gaisawa da su. Wannan ya nuna maka manzo Allah bai da girman kai, kuma ya nuna maka hakan shine girmama babba. Sabanin wannan ba girmamawa bace wanda Musulunci ya santa. Durƙuso ba shine girmamawa ba. Girmamawa shine abin da sahabbai suka yi wa Annabi, wanda su kuma abin da suka yi masa babu durƙuso a ciki, bal ma hana su yayi. To da haka mi hattara dangane da wannan. Kada wani yaro ya miƙo maka hannu ka ce ya raina ka. A'a, kai ne dai jahili, amma yaro ba raina ka ba. An gane ko? Yaro ya miƙa wa babansa hannu baya nuna rashin girmamawa, baya nuna rashin mutuntawa. Ma yaro ya miƙa wa malaminsa hannu baya nuna haka. Domin inda a ce gaisawan mutum hannu da hannu rashin girmamawa ne, to da sahabbai ba su gaida Annabi haka ba. Inda a ce in an miƙa wa babba hannu alama ce ta ba a girmama shi ba, to yanzu kenan kana so ka ce mana sahabbai ba su girmama Annabi ba, ba sa girmama shi? Bal iyazu billah. To da haka mu aje al'adunmu da suka ci karo da addini, mu yi aiki da abin da addininmu ya zo mana da shi. A ciki girmamawa take, a cikin mutuntawa take, a ciki kuma sanin ya kamata yake. Allah ya saka da alkhairi. Ana gaya mun cewa an samu 20,930. Allah ya biya buƙata. Takarda ta ƙarshe, mai ita yana neman addu'a ne, ya ce yau shekararsa 4 da aure, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Shi da iyalinsa sun je asibiti an musu gwaje-gwaje, an ce za su iya haihuwa ba wata matsala. Sun je wajen masu maganin gargajiya ma haka, ya ce sai dai an ce wai iska ce ta shafe shi. Sai ce kuma wallahi malam akwai alamun haka a jikina, tunda ka yadda ba. Yanzu kana nufin duk wanda bai haihu ba iska ce ta shafe shi? Tambaya ɗaya kenan. Ko ba haka ba? Allah tuntuni ya gaya maka cewa akwai bayin da yake yin su lafiya lau amma ya hana su haihuwa. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Allah ya ce ni nake da isar mulkin sama da ƙasa, ina halittar abin da na so in ji Allah. Wasu in ba su ƴaƴa mata zalla, wasu kuma in ba su ƴaƴa maza zar.
Shi ɗan adam haka yake, akwai buri. In matan yake haihuwa sai ya ce namiji, in namijin yake haihuwa mace. Allah ya ce duk ni nake haka. In kaga duk mata kake haihuwa, ba laifin matarka bace, kudura ta ce. In kaga duk maza kake haihuwa, ba iyawarka bace, kudura ta ce. In naga dama kuma sai in haɗa maka da mazan da matan, ayi wake da shinkafa. Kuma ce in naga dama kuma sai in hana ka haihuwa duka. Yanzu idan Allah ya ce zai hana haihuwa, kai kuma sai ka ce aljani ne ya shafe ka. To abin da nake tsorace maka, ka shiga canfi. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Kana ɗaukan arzikinka ka kai shi wani waje ka karyata Allah. Shi ya ce yake yi, kai kuma ka ce wani ne bai ba ko wani ne yayi. To Allah baya son haka. Ka tsayar da zuciyarka a matakin farko. Sannan annabawa da yawa Allah ya jarabce su da rashin haihuwa a farkon lamari. Hikimar shine dan ya nuna maka idan bai baka haihuwa ba, ba yana nufin baka da matsayi a wajensa ba ne. Annabi Ibrahim kaga shine abul anbiya, uban annabawa, domin duk wani ba annabi da aka turo bayan Ibrahim dan Ibrahim ne. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Allah ya ce a cikin tsatsansa na sa annabta, na ba da littattafai. To amma tare da haka Ibrahim a farkon lamari bai samu haihuwa ba. Matsayinsa ya kai ba wani ɗan adam da yake gabansa in ba manzo Allah ba a wajen Allah. Khalil ne shi, wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Amma Ibrahim bai samu haihuwa da farkon lamari ba. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce sai da yayi shekara 120 bai haihu ba. Matarsa na Saratu tana shekara 100 daidai, da shekara 20 ya girme ta. A wani kaulin aka ce yana shekara 100, ita tana shekara 80, ba su haihu ba. Amma Ibrahim bai taɓa cewa aljani ne ya shafe shi ba ko wata inna ko kaza ko kaza. A'a. To haka nan mu dawo Annabi Zakariya, mahaifin Annabi Yahaya. Shi ma ya ɗau tsawon lokaci bai samu haihuwa ba. Kuma ba dan Allah baya son sa ba. Zakariya annabi ne cikin annabawan Allah. Dan da za a haifan ma Yahaya annabi ne cikin annabawan Allah. Amma Allah bai ba da haihuwar ba da farko. Kai shekara 4 kawai kai. Ni maka ta masu magana mu ce kukan daɗi kake, har a shekara 4 ka fara tunanin wai baka haihu ba. Wallahi akwai matar da ta yi shekara 20 kuma ta haihu. 20 da aure, amma daga baya ta haihu. Ai an yi kuka da wuri ko? Yanzu kai kila kana shekarun da zaka iya haihuwa a al'adance da kuma a likitance. Duk da likitoci suna cewa namiji baya daina haihuwa, in dai zai samu mace lafiyayya ko mun tsufansa zai mata ciki za ta haihu. Mata ne suke wuce shekarun me haihuwa. To matar Annabi Zakariya sai da ta wuce lokacin haihuwa, kuma asali bakarariya ce, juya ce. Wa kanat imra'ati aqira, matata juya ce. Qalat ya wailata a'alidu ana ajuzun hadha ba'ali shaykha. Haka mata Annabi Ibrahim tace, yanzu zan haihu tare da na wuce shekarun haihuwa, na tsufa, mijina ma ya tsufa. To sai ka koma ka ga wace hanya Annabi Ibrahim ya bi ya samu haihuwa, wace hanya Annabi Zakariya ya bi ya samu haihuwa. Saƙon da ake so mu sani kenan a cikin kissoshin. Na farko, mu yi haƙuri, kar mu yi wa Allah gaggawa, kuma kar mu ɗebe ƙauna. Sannan mu sani dan Allah bai ba mu haihuwa ba, ba yana nuna mun masa wani laifi ba, ba yana nuna baya son mu ba. Ikonsa yake gwadawa akan bayansa, kuma mallakarsa ce. Yanzu kamar kai ne ka kashe kuɗin aljihunka, sai a ce ma dan me? To ikon da Allah yake da shi akan ka yafi ikon da kake da shi akan kuɗin aljihunka. To da haka Allah ya ba wani haihuwa cikin bayi, ya hana wani, kayansa ne. Kai da kaya duka mallakar wuya ne. To shine Allah madaukakin sarki ya ce kaf haya ayin sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Farkon abin da suratu Maryam ta buɗe da shi kenan, bayan kuraman baki sai Allah ya ce tuna rahamar da Ubangijinka yayi wa bawansa Zakariya. Mecece rahamar? Shine haihuwa da ya bashi. To me ya faru? Izna da rabbahu nida'an khafiya. Ya rinka roƙon Allah, roƙon ma a ɓoye ba a ji. Allah ne kaɗai ya faɗi me Zakariya yake faɗa, amma shi a ɓoye yake, cikin dare yake tashi ba wanda ya sani, ya ta addu'a.
Kuma Allah ya faɗi ga abin da yake faɗa a addu'ar: qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yace ya Allah, kashina yayi rauni, duk kaina ya kunni da furfura, babu bakin gashi a kaina ko ɗaya, duk kaina ya zama furfura. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, amma duk da haka ni bana ɗebe tsammani cikin roƙonka, duk abin da nake roƙo na san ka ne mun. Wannan confidence kenan. Dole ne in zaka roƙi Allah ka zama kana da confidence. Maza Allah ya ce da mutum ya raba zuciyarsa to Allah ƙyale shi yake. Inna Allah la yastajibu du'a min qalbi rajulin ghafilin lahi. Yace ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku rinka roƙon Allah kuna masu sakankancewa da zai amsa. Da ka roƙi Allah kana ganin tayu yayu tayu ba zai ba, to ba zai ba. Shi Allah ba a raba masa zuciya. Kawai ka roƙi Allah zai yi, amma ka jira lokaci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dorar da mu akan haka. Wannan kisar ita ma ta nuna mana haka. Annabi Zakariya yana da confidence tare da ya tsufa, matarsa asali juya ce, kuma bayan juyan ma ta wuce shekarun haihuwa. Amma tare da haka yake cewa walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Sai ce wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. Allah, ina jin tsoron kada in tafi baya na ya yanke. Ma'ana shi mutumin kirki ne, limami ne, malamin addini ne, amma bai haihu ba. To yana ganin idan ya mutu wannan da'awar ta bar gidansa, wannan wa'azin da wa'azantarwar ba za a samu mai gadansa ba a cikin 'ya'yansa tunda bai da ɗa. Wannan shine effort ɗinsa na son ya samu ɗa. Amma ba wai kawai dan ya gasa da sauran mutane, kana da ɗa ni ma ina da ɗa ba, a'a, me ɗan zai yi shine babban abin da ya dame shi, kishin kada alheri ya yanke daga gidansa. Da haka ya ce wa kanat imra'ati aqira, matata bakarariya ce, fa habli min ladunka waliya, ya Allah ka bani magaji, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, wanda zai gaje ni ya gaji zuri'ar gidan Annabi Yaqub wajen ayyukan alkhairi, waja'alhu rabbi radiyan, kuma Allah ka yadda da dan. Kaga ana wa da addu'a tun ba a haife shi ba. Ina da cin kurakuran iyayen zamani, sai sun haihu, sai yayan sun fara ba su cajin kai, sai ya fara shan sholisho zaka fara masa addu'a. To an gamu da matsala. Shi daman yaro a matakan rayuwarsa dole akwai matsala, akwai adolescent, akwai shekarun balaga na kowa suna da haɗari. To ka fare masa addu'a tun kafin ya zo duniya ya shige su lafiya. Yadda kake ƙoƙarin uwar tun tana ciki a kai ta awo, har aka zo aka haife shi ake kai shi allurorin rigakafi, to ya fi buƙatar addu'a sama da wannan allurar rigakafin da kake masa. Ina fata an gane. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisi. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Da haka ko dai ka ɗauki salon addu'ar rabbi inni wa hana al'azmu minni wa ishta'ala ar-rasu shaybatu, amma kai kuma ba tsoho ba ne. Da haka kai lam yahinil azmu minka, amma dai ka rinka rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisi, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisi. Wannan addu'ar ka mai da ita wuridin bakinka, musamman cikin dare, musamman in ka tashi, kai kana yi, matarka tana yi, don Allah yadda Allah zai ba ku haihuwa. Amma ka rabu da magana cewa wani aljani ne kaza, aljani kaza, ka ƙyale wannan maganar. In suka sa ka a wannan hanyar, to zai wahala ka iya dawowa. Za a yi ta karɓar kuɗinka da sunan aljani, kuma shi ba ganinsa ake ba. Da ka ji cikinka ya ci ya yi ƙululu, ka ci wake, zai ce nan ma aljana ce ta motsa. To shi kenan cikinka ba zai ƙululu ba sai aljana ta motsa ka. Da ka ji kana tafiya wani ɗan itace ya riƙe ka anan, sai a ce ta bayan mahajji nake ana jana. Dan ko wani itace ne kawai ya makale rigarka. To kar ka yadda ma irin wannan tunanin ya shiga zuciyarka. Allah ya ji kan Malam Albani ya ce a lahira fa za a yi shari'a da mutane da aljanu da yawa. Duk kwakyariyar mutane zai su ce aljani ne. Ba ta yi aure ba, aljani ne. Ta yi auren ba ta haihu ba, aljana ce. Bai yi aure ba, aljani ne. Ya yi auren ba haihu ba, aljani ne. Bai ci jarabawa ba, daƙiƙi ne, baya fahimtar karatu, aljani ne. A'a, komai aljani. Kuma aljanin nan fa su ma a cikinsu ba akwai wanda ba su haihun ba. In suna ba da haihuwa ko suna hana su ba kansu ma. Aljanin nan a cikinsu su ma akwai daƙiƙai, suna buƙatar a kai su makarantar yaƙi da jahilci.
Su ma aljanun nan akwai cikin su kaza, duk abin da ka san a cikin mu akwai, su ma a cikin su akwai. Yadda muke zazzaɓi suna yi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin yadiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Duk wata halitta da ka sani tsarin ta kamar na dan adam ne. Tsuntsaye a sama suna rashin lafiya, wasunsu suna haihuwa, wasunsu su ma za su kasa haihuwa. Yadda ɗan adam yake haka suke. Aljanu abokan rayuwar ɗan adam ne, su ma duk yadda ɗan adam yake rayuwa suna rayuwa, suna da maza, suna da mata, suna soyayya. Kuma aljani zai iya son budurwa, ɗan uwansa aljani ya kada shi, suna zance, ko ba haka ba? Kuma aljanin nan zai iya yin aure, kuma matar bata samu ciki ba, kuma bata haihu ba, to shi ma sai ya ce kai ne ka hana ta? Kaga kai yayi maka sharri, baka ma sani ba kai. To da haka dai mu sani Allah shi yake komai, in ma matsala ce shi yake kauda ita, in ma wani alkhairi ne shi yake kawowa, kuma ba yadda za a yi Allah ya kawo alheri wani aljani ya hana, bai isa ba. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Da haka Ubangiji ba wanda ya isa ya juyar. Manzo Allah ya ga sahabbai fa a zamanin sa, idan mutum yana su saboda suna son tazara haihuwa, Jabir yake ba da labari ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu. Muna azalo shine idan mutum yana saduwa da matarsa, maniyinsa ya zo zai zuba, sai ya fidda azzakarinsa a waje, sai ya zubar da maniyin a waje. Kuma Qur'ani yana sauka, ba wata aya kuma da tace kar su sake. Su da kansu suka zo suke bawa annabi labari, sai ya ce to falima yaf'alu ahadukum zalika, dan me kuke haka? Sai suka ce ba ma son haihuwa kusa kusa, muna son tazara haihuwa. Sai manzo Allah ya ba su ka'ida ya ce ma min nafsin makhluqa illa Allahu khaliquha. Duk azalan da za ku yi, da duk maganin da za ku sha dan kar a samu ciki, da duk condom ɗin da za a sa, in ka ga ba a haihun ba Allah ne bai so ba. Amma duk ƙwayar da mace za ta sha, duk azalan da miji zai yi, duk condom ɗin da za ka sa, in Allah ya kaddara ciki wallahi sai an yi. Nawa ne ɗan da uwarsa ta yi ta shan maganin hana ɗaukar ciki kuma aka haife shi ya taho da ƙwayoyin a hannu? Mana ga kayanki min dawo miki da kayanki, hazihi bida'atuna ruddat ilaina. Ya zama murucin kan dutse. Ko kai ka ɗauka duk wacce kaga ta haihu tana son haihuwa ce? Akwai da yawa iyayen da ba sa son haihuwar, amma kaddara ce tafi ƙarfin su. An sha kansu, Allah ya kaddara sai ɗan ya mutu, ya rayu, sai yayi wannan halitta, da haka ba a isa a hana ba. So da haka Allah subhanahu wataala shi yake ba da haihuwa, kuma shine wanda yake kin ba da haihuwa idan bai so ba. Ka nemi haihuwa a wajensa, Allah madaukin sarki sai ya baka haihuwa. Wannan ta fuskar addini kenan. Baya cin karo da kuma ka je wajen likitoci su duba lafiyarka, kamar yadda kace ka je kuma an duba an ce ba matsala, falillahi alhamdu. Baya cin karo da ka rinka cin wani abu da su likitocin za su gaya maka. Sau da dama akwai wasu abubuwan da in ana ci suna sawa maniyin ɗan adam ya ƙara ƙarfi. Saboda wasu lokutan abin da ya sa ba a samun haihuwar, da maniyinka da na matar taka yayi rauni, ba zai ba da ƙarfin samun ciki ba. Kuma wannan yana daga cikin hikimar Allah ta ƙara aure. Da yawan mace idan aka ƙara mata miji a kishiya, idan maniyinta da namijin bayi da ƙarfi, to daga jikin ita waccan sai a samo sinadarin da zai boosting ɗin nasu sai ya ƙara ƙarfi. Inda a ce za mu karanta kisoshin waɗannan annabawan, za mu ciro darussa da yawa. Annabi Ibrahim bai samu haihuwa ba sai da ya ƙara aure. Yana ƙara aure sai amaryar ta samu ciki, sai uwar gidan ma ta samu. Da haka ku tambayi likitoci, sun san wannan yana faruwa. Akwai wata baiwar Allah da aka yi mata aure, tana son mijin yana son ta, amma iyayenta ba sa so. Ba yadda ba su yi ba su hana auren, auren ya ƙiwa. To kun san idan iyayen mace ba sa son miji, to zai wahala wannan auren ya ɗore. Saboda na farko za su rinka kushe mijin a gabanta, tun suna kushewa ba ta so, ka bar ɗa da uba ko ɗa da uwa, har abin zai rinka me shiga zuciyarta. Wata ran in kai mata laifi, farkon abin da za ta tuno, ai daman iyayena sun ce kar in auren nan, ai kaza. Wannan yana kashe aure sau da dama. To ita wannan baiwar Allah iyayenta ba sa so kuma ba su haƙura ba. Cikin hikimar Allah da aka yi auren, sai da suka yi wajen shekara 11 bata taɓa yin ko ɓari ba.
Duk inda aka je asibiti aka dawo, abinda mahaifinta yake cewa, ni ƴata lafiyar talau. Shi yana da confidence ƴarsa tana da lafiya lau. Hikimar da yasa yake faɗar haka, shi bai yadda ba ƴarsa a shigar da ita hanyoyin wani shaye-shaye. Kuma abin da muke zargi, yana addu'a kada a samu ɗa saboda baya son mijin, baya son auren. To wallahi wata hikima, a wannan shekarun da ta yi shekara ina jin na 13 da auren, kullum idan magana ta kama ta zo gida, babanta zai nuna mata shi fa ba ruwansa da wannan mijin, shi fa baya son sa, shi kaza shi kaza. Wata rana ta bani, sai ya samo sinadari daga jikin ita matar. Da ya zo ya kwanta da matar tasa, sai ta samu ciki. Ta gama yanke shawara cewa da ta zo ta gaya min, nace to ki je ki yi istihara, abinda Allah ya zaba miki shikenan. Hassan da Husaini, Hassan da Husaini, dan dai su ba Hassan da Husaini suke sawa nasu ba. Ce amma a Najeriya kaf ba wanda suka kai Yarbawa yawan tagwaye. Sai na ce to me yasa? Sai ce ai a yankin su akwai wani rogo, rogon bincike ya kama haka. To sai wannan ni kuma ya fa'idantar da ni, na fahimci cewa kenan akwai nau'in abinci. Ta haƙura da kanta akan buƙatar me mijinta. Ta yadda ita a kawo mata kishiyar in dai mijin zai samu mai kwanciyar hankali ya samu haihuwa. To amma ƴar adam ce, dole ne kuma in an samu ta ji ba daɗi. To shine lokacin da aka haifi Annabi Ismail, ita kuma Hajara sai kishi ya motsa mata, Saratu kai, sai kishi ya motsa mata. To shine Allah ya sa aka ɗauke Ismail da shi da mahaifiyarsa, ya ce a kai su daji can a aje su. Shine tarihin raba gida a musulunci ko? Sai aka kai ita Hajara da ɗanta Ismail aka aje. Bayan shekara 13 da haihuwar Ismail, sai ita ma Saratu ta samu ciki. To shine ta haifi Annabi Ishaq. Bayan Ishaq kuma ta haifi Yaqub, ko aka haifa mata Yaqub jika. Shine Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. To haka mala'ika da yazo zai mata albishir, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Da haka dai dukkan wani abu da ka sani makamancin irin wannan, musulunci ya bada mafita a cikin sa. A hirkar ka yadda malaman tsubbu da 'yan gyara samun sa'a cikin harkar magani su je su ta ɗura maka wasu abubuwa, a haɗa maka kaza, a haɗa maka kaza, a ce ka shanye, a haɗa maka kaza, a haɗa maka kaza, a ce ka shanye, kai ta dannawa cikin ka wani abin da kuma kai ba gani kake ba, ƙarshe kuma garin neman gira a zo a rasa ido. Da haka ka dage da addu'a, kar ka ɗebe tsammani, kuma kai riko da sababi wanda bai saba wa shari'a ba. Muna fata Allah ya baka ɗa na gari. Kar ka yadda wajen makancewa da neman ɗa kawai kai ta cewa Allah ya baka ɗa ba tare da cewa nagari ba, nagari ba. Annabi Zakariya duk da yana son haihuwar ɗa, amma yana addu'a, Allah ka bani nagari, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba tayyiba. Saboda idan wani son ɗa ya shiga masa rai, to zaka ji wasu a al'ada ca suke, Allah ka ba mu ƴaƴan da ko da su a zage mu. To su wani ɗan da ka haife shi gwanda kar ka haife shi. Allah yana da hikimomi da yawa. Wani lokaci yakan hana wasu ƴaƴa saboda ƴaƴan in sun zo za su zame maka bala'i. Kai wani lokaci ma ko an haifi ɗan, sai Allah ya kashe ɗan dan kai ka zauna lafiya. Akwai iyayen da sukan yi burin ƴaƴansu ina ma su mutu saboda tashin hankalin da suke sa su. Shi yasa Annabi Khadir ya yanka wani yaro a tafiyarsu da Annabi Musa, kuma Allah ya faɗi dalilin yankan. In an bar shi ya girma zai halakar da iyayensa. Amma gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa arada rabbuka fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Haka Annabi Khidir ya ce da Annabi Musa, kaga wannan yaron da na yanka, iyayensa mutanen kirki ne, amma ƙaunar da suke masa in ya girma sai ya halakar da su, sai ya canja musu addini. Su ne ƴaƴan da ko sun yi ridda iyayensu sai sun bi su saboda son su faranta musu. Yace to shi yasa Allah ya umarce ni in yanka shi dan su iyayen su kuɓuta su zauna lafiya. Da haka dai malaman musulunci suna faɗa, duk lokacin da zaka roki abubuwa guda uku, to lallai ka haɗa da nagari. Ilimi ka ce mai amfani, ɗa ka ce nagari, dukiya ka ce mai albarka ko mai amfani. Domin da yawan mutane waɗannan abubuwan guda uku suna halakar da su. Ilimi in ba mai amfani bane sai ya zama sanadin halaka ga mai shi. To haka nan dukiya in ba mai albarka bace takan zama sanadin halaka ga mai ita. Haka ƴaƴa in ba masu albarka bane sukan zama sanadin halaka da tabewa ga iyayensu. Allah ya kiyaye mu.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.